Ci gaba da darussukan mu akan wannan tsari na cryptocurrency, yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ka ƙara wani cryptocurrency ɗin, ko in ce wani coins ɗin, akan wallet ɗinka ta Trust Wallet. Ita wannan wallet ta Trust Wallet za ka iya ajiye abubuwa da dama a kanta sosai da sosai, sosai da sosai a cikin wannan wallet ɗin taka. Tana ɗaukar coins kala-kala. To idan ka duba kaga coins ɗin take da shi a ciki, misali yanzu idan ka buɗe ta farko, akwai coins nan ne ƙwaya huɗu kawai a ciki. Akwai, za ka iya shiga nan gurin gefen nan inda aka yi sa alamar searching, kai searching ɗin kana so ka ƙara wani coins ɗin. Misali ga shi XRP, ina so in ƙara ta a can. Bitcoin Cash ina so in ƙara su. Yanzu gashi nan sun ƙaru. Da nan idan muka duba ƙwaya huɗu ne yanzu, amma an samu ƙarin guda biyu. To haka zalika idan ka samu wani contract address na wani coins ɗin, kana so ka ƙara shi akan wannan wallet ɗin taka, duk abu ne mai sauƙi. Misali yanzu a cikin CoinGecko ka ga wannan coins ɗin. Alal misali wannan wallet ta CoinGecko tana da wallet, tana da crypto, tana da coins sosai da sosai a cikinta. Ka shiga haka sai ka hango wani coins ɗin, amma babu shi a Trust Wallet. To abinda za ka yi shine za ka yi copy na contract address na wannan coins ɗin. Misali za ku ga gasu nan coins ɗin nasu da suke kan wannan CoinGecko ɗin suna da yawa. Ko da ba a cikin CoinGecko ka ga wannan coins ɗin kake so ka ƙara ba, misali akan Facebook wani ya ajiye muku contract address na wannan coins ɗin, ko kuma a wani guri ne dai, ko ta wannan Telegram ne aka kuka gan shi, duk za ka iya ɗauko shi ka zo ka ƙara shi akan wallet ɗinka ta Trust Wallet. Abinda za mu yi yanzu, alal misali za mu ɗora, za mu je mu yi searching ɗin wani wallet a coins ɗin ne, mu koma cikin wallet ɗinmu ta Trust Wallet mu ƙara shi a kai. Wanda suka fara kallon mu a yau, muna roƙo da ku taimaka ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa, yadda zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan coins nan kala-kala. Alal misali za mu yi amfani da, ba mu ɗauki wannan CMDX ɗin, mu ɗora shi akan wannan, mai copy ɗin contract address ɗinsa, mu je mu ɗora shi akan wallet ɗinmu ta Trust Wallet. Abinda za ka yi, za ka taho nan ƙasa ne, gashi nan haka, gashi nan nan layin farko an sa contract address. Kawai abinda zan yi a nan shine sai in danna nan gaba. Gashi nan ya samu "Copied contract address to clipboard", an yi copy ɗinsa kenan. Abinda zan yi nan kuma, sai in koma cikin Trust Wallet ɗina in je in ɗora wannan coins. Misali sai in ƙara tafiya can sama inda aka saka wannan alama ta search ɗin. Gashi abin da ne copy ɗinsa, shi zan ɗora nan inda aka sa search token. Gashi nan ya tafi searching. Kuma kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo min CMDX. To sai in kunna shi. Gashi kamar yadda kuke gani. To sai in koma baya. Yauwa, gashi nan kuna gani ya ƙaru. Da ɗazu babu shi kwata-kwata akan wannan wallet ɗin. Wannan shine yadda ake adding na contract address a wannan wallet mai suna Trust Wallet. Mun gode, sai wani lokaci inda za mu ci gaba da kawo muku wasu sababbin shirye-shiryen. Ku taimaka ku danna mana alama ta subscribe da like, inda za mu ji daɗin kawo muku wasu videos ɗin a nan gaba.